Yana da kirki.
Da ya zo kan wannan maganar, sai na tuna da wani furuci da ya yi dangane da ɗaya daga cikin manyan mawaka a masana'antar nan, Dauda Kahutu Rarara, kan shi akan cewar misali yana kiran ka ku tafi ku je ku yi aiki tare, amma kuma like yana gaza ɗaukar hakki ko na wahalar da ka je ka yi masa, har kake ikirarin a tsawon cikin shekaru 7 da kai kana bin shi kuna harkar siyasa baka ribaci naira miliyan 3 ba. To wai Adamu, miliyan nawa kake tunani ne da kake hasashen samu har kake korafi akan miliyan 3 bata wadatar ba a shekara 7?
Ai a tafiyan da na bi Rarara, a talauci a kimata, wanda idan duk inda muka je ni ake askawa a ce Kafin shi.
kafin shi. Kai ne face ɗin.
Yawwa, saboda shi kanshi ya riga ya san fuskata da fuskar shi ba ɗaya ba ce. Ka fahimta? Don haka duk inda ka je da ni, in Allah ya sa yadda akwai mutunci, zaka samu mutunci, zaka samu girma a maimakon ya tafi shi kaɗai.
Za yi amfani da kai a cimma buri.
Za a cimma buri, yes. Shi ne tafiyarsa ce, shi ya ce zo mu tafi. Amma idan aka ce zo mu tafi, da muka tafin nan sai aka ce gashi an baka naira 1,000, ai ka ba Adamu dubu naira 200. Idan aka ce gashi an baka miliyan 100, ka ba Adamu miliyan 20.
Babu wata yarjejeniya ne dama tsakanin ku kamun?
Bari in baka labari dalilin da yasa yayi using ɗina ba tare da na yi wani abu ba har aka ɗauki wannan dogon lokaci. Ni wani mutum da nake da kawaici da kuma biyayya. Lokacin da ya fara zuwa gidana a matsayin fan ɗina, muka gaisa. Dama ana ce ma a Rarara ai yana mugun sanga fan ɗinka ne, kaza da kaza da kaza. Sai wata rana ya zo ya kawo min ziyara. So a ranar da ya zo ya kawo min ziyara muka gaisa, zai tafi, sai ɗauko 500,000 sai bani kyauta, ban masa aikin sire ba. To kaga wannan ɗari
Ta aka fanshi.
Maganin tsautsayi.
Wallahi.
Ka san ba gida tsara aikin gwamnati.
Ai zancen ya fito.
Wannan 500 ɗin ita ce ta sa ya ta ja, ya ta ja na kamar raƙumi da aka kawai saboda ya kyautata min ba tare da na mai aiki ba. To amma yanzu gashi aikin nake yi, to ba da kuɗin aikin mana.
An hana ka.
Yau kawai ina ce a ai muna tafiya, wata ran zai mun sanadin samun wani abu mai nauyi.
Wai mun
Gobe, jibi, shekara 1, shekara 2, shekara 3. Mun je Niger campaign. Ku yi haƙuri fa, saboda wasu za su ɗauka wallahi kamar sharri nake masa. Mun je Niger shaidan ai. Mun je Niger campaign, wallahi tallahi da 50,000 ya bani.
A Neja?
Yes.
A Rarara?
Yes.
A wai Adam A Zango?
Yes, Adam A Zango. Na karɓa kuma ce a ba komai, ciya mana, a ba komai, Allah ya wannan. Kawai ina timing gaba, ina timing wata rana zai min abu wani mai nauyi da zan yi alfahari da haka. Mun je Gombe campaign na ko Gezau, muka dawo 300,000. Ina ya ce ba da maza ga sako. Na san kuma abin da aka karɓo a can nan. Sai na ga 300,000. A wannan kaɗan wannan zan neme ka.
Irin kaɗan sha mai a motar kafin.
An ce
Muka je Katsina. Ni ne daraktan wakan kuma ina cikin wakan, na rera waƙar da sauran jarumai.
Waƙar
Da ni da Sadiq Mafiya mu ne directors din. Akalla ina ga mun yi kwana kusan 3 muna wannan aikin ko 5. Da bayan an gama zan tafi, 250,000 ya bani. Ina son gaya maka duk wannan abin da nake, idan zuwa aka yi aka ciniki da ni aka ce za a biya ni. Wancan da na tafi na Jigawa, akalla, ai sorry, Naija, akalla sai an ban 5 million naira. A talauce idan maybe ban da kuɗi ina so kuma wannan za a iya ban 2 million. Shi ma na Gombe za a iya bani 5 million ko 3 million. In je mai directing na yi waƙa, kuma in zo in shiga cikin waƙar kuma in yi directing ɗin jarumai kusan 100. Akalla in ba a bani kuɗi ba a bani miliyan 5 shi ma. Duk ina gaya maka wannan a matsayin muna da yawa. In aka karɓo kuɗi da yawa kuma mutanen suna da yawa, ba za ka sa rai da za su samu Da yawa ba, saboda kowa ya ci abinci.
da yawa ba. Tunda ana da yawa.
Eh. Amma idan daga ni sai kai ko mutum uku aka bayar, to kaga wannan mutum sai ya sa rai da sai an karɓi miliyan 100 a bani miliyan 20. Kai ɗauki Rara tun da kai ka jamu, ɗauki miliyan 50.
80.
Amma ni Adam Adam bai kamata a ce wai abin da ake cewa wai maciji ya sari mumini a rami ɗin sau biyu ba.
Kaza.
Ka hango alamar abun ba mai bullewa ba ne, ka sa rai. Me yasa ka bari abun ya ci gaba da faruwa da har ya zo shi ma ya zama maka kamar wata damuwa?
Kwaɗayi.
Kwaɗayi ne ja ka?
Ko shi?
A ni dai.
O sarai.
A to, an yi min ɗaya, an yi biyu, an ƙarshe ma bari in gaya ma, finally Niger muka je campaign. Abinda ya aka karɓa a wannan campaign din 180 million sefa.
180 million a sefa, ba a naira ba.
Sefa. So kaga idan an canza shi equivalent to Nigerian money, kusan 200 and something million ne.
Miliyan 100.
200 da wani abu.
Da aka tashi aka baka kaso kamar
Eh, sai aka bani 600,000.
Ka sa mai a mota.
Yawwa, kuma shine rabona, ka fahimta?
Na baban gida.
Eh.
Da babanci ne da ya ce min, "Adam, za mu kai ka gurin gwamnan Katsina, saboda duk wannan abin da ake na siyasan nan, ni na san baka samun kuɗi, don haka za mu kai ka, duk abin da muka je ka samu Naka ne."
Na kai. Kuma an je?
Sai na ce masa, "Baban ne da kai za mu tafi ko da Rara?" Sai ce, "A da ni da Rara ne." Sai na ce, "Ba zan je ba." Me yasa? Na ce a kafa kowa sani na yi iyayi na ga ba shi da niyyar a buɗa mu in je in sami wani alkhairi masu yawa, ni ma in yi wa kaina gata, to na haƙura da bin shi. Ya ce, "A wallahi mun yi magana da shi, wannan ya ce duk abin da aka samu kai dan kai za a tafi a nema." Na ce, "To je." Muka je, kuma muka je aka gama duk abin da za a yi. Na farko ma dai Masari ma bai gane ni ba, ban sani ba da gaske ne bai gane ni ba ko ai a'a ya san ni kawai, maybe pretending yayi, ban sani ba. Dan sai da ya tambaya ya kalle ni, nace na yin lamar gaisa, sai ce, "Waye wannan?" Kaga bai gane ni ba.
Bai gane ka ba.
So wannan na farko kenan. So ban ji haushi ba saboda na san ba kowa ba ne ya sani, zai iya yiwa bai san nan ba, ba matsala ba ne. Bayan mun gama kaza sai ce, "To, a ba Adamu miliyan 1."
In ji Masari.
Eh, in ji Masari. Na ce, "To, na gode," kaza. Sai muka sauka aka ɗauko miliyan 1 a gabana.
Cash.
Rarara ya ɗauko leda, ya cire 500,000 ya sa a leda, ya cire 100,000 ya sa a leda, ya miƙo min 500,000, ya riƙe 100,000.
An yi kashe marawa.
Da wa aka yi wannan yarjejeniyar cewar abin da aka samu?
Da ni da baban Cinedu.
Aka yi.
Da baban Cinedu.
Me yasa shi bai gaya masa ba?
Ya oh, Allahu alam. Kirkira ya ce in an je din duk abin da aka samu nawa ne, a'a, ko kuma ba su yi da Rara ba, kawai ya faɗa min ne dan in je, Allahu alam.
To
Da ya miƙo cewa ne, "Baban Cinedu, haka muka yi da kai?" Sai ce, "Wallahi kai ba zan faɗa abin da baban Cinedu."
Amma ina zuwa, iya miliyan 1 aka bayar a gurin wa Adamu kaɗai?
A ni a gabana.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai ku.